Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yake cewa wa huwa fi thalathi zulumat, yana cikin duhu nau'i iri uku. Zulumatu batnil hut, ga dai duhun cikin kifi da ya haɗiye shi, wa zulumatul bahar, da kuma duhun teku. Dama teku tana da duhu, tana da wato ainihin duhu fiye da yadda mutum yake tunani. Sannan kuma wa zulumatul layl, ga kuma duhun dare. Amma da yayi wannan addu'a sai Ubangiji ta'ala ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa masa addu'arsa, wa najjaynahu min al-gham, muka tseratar da shi, muka kuɓutar da shi daga wannan damuwa, daga wannan musiba da yake cikinta. Wa kadhalika nunjil mu'minin, kamar haka ne muke tseratar da muminai wanda suka maida al'amari ga Allah, wa'inda suka tsarkake Allah yayin da suka shiga cikin musiba ko suka shiga cikin fitina. An ruwaito wannan cewa yana cikin duhu iri uku daga Abdullahi ɗan Abbas da kuma Amru ibn Maimun da Sa'id ibn Jubair da Muhammad ibn Ka'ab da al-Imam Dhahhak da al-Imam Qatada ibn Di'amah ibn Qatada Sadusi, Allah ta'ala ya masa rahama. Ya ku al'ummar musulmi, al-Imam al-Hafiz ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ambaci wani athari a cikin tafsirin sana al-Qur'ani, yake cewa wato an ruwaito an ji Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yana cewa wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lokacin da Annabi Yunus ya tsinci kansa a cikin halin da ya tsinci kansa, sai ya ambaci Allah ko ya kira Allah da wa'innan kalmomi a lokacin yana cikin tsananin duhu na wa'innan abubuwa guda uku, gashi kuma yana cikin fitina da jarrabawa. Sai ya karanta wannan addu'a kamar yadda shi al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir ya ambata cewa Anas dan Malik yana rafa'i, yana jingina wannan hadisi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa lokacin da kifi ya haɗiye Annabi Yunus alaihi salam yana cikin duhu iri uku, sai ya karanta wannan addu'a ya ce Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Yana faɗar wannan addu'a, yana karanta ta, sai addu'ar fa'aqabalat hadhihi da'watu tahuffu bil arshi, sai wannan addu'a ta tashi sama, ta wuce sama ta ɗaya, ta biyu, har ta je sama ta bakwai, ta wuce wa'innan ruwa da Ubangiji ya ce wa kana arshuhu alal ma'i, ta ji al'arshin Ubangiji tana zagaye al'arshi. Faqalatul mala'ika, sai mala'iku suka ce ya Rabb, ya Ubangiji, sautun da'ifun ma'arufun min biladin gariba, wani sauti wanda mun saba jinsa, amma kuma daga wani wurin da ba mu san ko daga ina ba ne. Sai Ubangiji ta'ala yake cewa amma ta'arifuna zalika, ba ku san me ya faru ba? Faqalatil mala'ika la ya rab, mala'iku suka ce ya Ubangiji ba mu sani ba, wa man huwa, wane ne yake kiranka da wannan kalmomi na girmamawa da tsarkake ka daga dukkanin aibu da tawaya da naƙasa? Waye yake neman taimakonka da ɗaukinka da agajinka ta hanyar karanta wannan addu'a ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin? Sai Ubangiji ya ce ai bawa na ne Annabi Yunus, kunji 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 abin da ya faru, na umarce shi yayi aiki kaza da kaza da kaza, kafin in bashi approval, kafin in bashi umarnin yana iya barin garin, sai ya fushi, sai ya ji babu daɗi kasancewar mutane sun ƙi yin imani, sai ya bar garin, ni kuma sai na hukunta shi, kun ji halin da yake ciki. Nan take mala'iku suka ce ya Rabb, ya Ubangijinmu, awala tarhamu ma kana yasna'u fi rakha'i fatanjihi min albala, ba za ka tausaya masa ba saboda abin da ya kasance yana yi na yawan tasbihi da yawan tunaka da yawan ambatanka lokacin da yana lami lafiya, lokacin da baya cikin fitina, baya cikin jarrabawa, ka tsamar da shi daga wannan fitina. Sai Ubangiji ta'ala ya ce haka ne. Sai Ubangiji ya ba da umarni, nan take sai kifi ya zo ya amansa a gefen teku. Shine fadar Ubangiji fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alaihi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu bihi famatta'nahum ila hin. Allah ya faɗi dalilin da yasa ya tsamar da Annabi Yunus, ya ce falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun.
Ba dan Annabi Yunus ya zamanto cikin masu yawan tasbihi ba kafin abin da ya faru da shi ya faru da shi, da ya zauda a cikin cikin wannan kifi har zuwa ranar tashin alkiyama. Daga cikin abin da ke nuna mana girman tasbihi da matsayinsa a wajen Allah Maɗaukakin sarki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance kafin ya yi wafati da kwanaki kaɗan ko da watanni kaɗan yana yawaita tasbihi, yana yawaita karanta wannan addu'a.